Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Tijjani Hussaini Gandu, shugaba a ƙungiyar mawallafan waƙoƙin Kwankwasiyya.
Tsaya ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe. Shi ma fitaccen mawaƙin nan na Kwankwasiyya, wato Tijjani Gandu, ya miƙa ta'aziyya cikin alhini na rashin Muhammadu Buhari Ƙosan Waƙa, inda ya bayyana rashin nasa a matsayin wani babban gibi da aka rasa a ɓangaren mawallafa waƙoƙi. Akwai jawabin na Tijjani Gandu, inda a ƙarshe akwai wata waƙa da za mu sa muku ta marigayin, wanda yake gode gwamnan jihar Kano bisa karamcin alkhairi da ya masa, inda ya fitar da shi har ƙasar waje, ma'ana Egypt, domin ya samu lafiya, inda mawaƙin yake gode gwamnan jihar Kano bisa wannan halacci da ya masa. To kuma ku miƙo saƙon ta'aziyyarku da addu'arku ga wannan rashi na Muhammadu Buhari Ƙosan Waƙa. Kana ku yi sharing, ku yi comment. Yanzu za mu sa muku jawabin Tijjani Gandu wanda yake miƙa ta'aziyya.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Tijjani Hussaini Gandu, shugaba a ƙungiyar mawallafan waƙoƙin Kwankwasiyya ta ƙasa. A madadin jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban ɗariƙar Kwankwasiyya, da kuma ƙungiyar mawallafan Kwankwasiyya ta ƙasa, nake miƙa saƙon ta'aziyya ga ɗan uwa abokin aiki wanda Allah ya karɓi rayuwarsa yau 2 ga watan Agus shekara 2026, wato Muhammadu Buhari, wanda aka fi sani da Ƙosan Waƙa. Allah Ubangiji, muna addu'a Allah Ubangiji ya gafarta masa, ya yafe masa kurakuransa, ya kuma ba wa iyalansa haƙuri da iyayensa da 'yan uwansa. Muna kuma roƙon Allah, marasa lafiyarmu na gida da na waje, Allah Ubangiji ya tashi kafaɗunsu. Iyayenmu da suka mutu, Allah Ubangiji ya ji kansu ya gafarta musu da 'yan uwanmu. Mu kuma idan tamu ta zo, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala, ba dan halinmu ba, Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Ne wa kowa da kowa, da mutanen Katsina da mutanen Kano da mawallafa na kowane ɓangare, ina miƙa saƙon ta'aziyya. Allah Ubangiji ya ji kan Ƙosan Waƙa. Assalamu alaikum.
Wata rana da bani mantawa domin na yi katari. Ba zato babu zamani na jafa ban dan kiran wuri. Ni kuma ina kula sai na maza na ta yi da hanzari. Ya ce min ƙawakatawa a gyara sai na bi ƙoƙari. Har ya ma tambaye ni an taɓa dubawa ko a sasari. Amsa na ce da shi a'a, ya kalle ni da wuri. Ya ce fara shiri ko sai waje zan kai kaɗan uwa.
Sako na godiya.
Ni dai ban san irin ka ba.
Muna jinjina maka kafin da mutane a damuwa.
Idan dai har kana jin daɗin kasancewa da mu, ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirin mako da yaushe.